55, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyinku. Da kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Siyasatu Shar'iyya ya faɗi cewa jigo biyu ne duk wani shugabanci a musulunci yake ginuwa a kansu. Jigo guda biyu. Jigo na farko shine shugaba ya gyara wa mutane addininsu, wanda idan har suka rasa shi to sun yi babbar asara. Jigo na biyu kuma ya gyara musu abin da addininsu ba zai tsayu ba sai a kansa na al'amuran rayuwarsu ta duniya. Waɗannan jigo guda biyu su ne aka ɗora alhakin kula da su akan dukkan wani shugaba. Ashe kaga farkon abin da yake wajibi akan shugaba, matuƙar musulmi ne, kuma duk musulmi dole ne ya ji shi musulmi ne a ko'ina, a kowane lokaci. Wa qala innani minal muslimin, kowane lokaci. Ba akwai wani lokacin da zai ji shi musulmi ba ne, wani lokaci kuma ya ji shi da wanda ba musulmi ba duk ɗaya. A'a, wanda ba musulmi ba wanda wata matsalar ta ce can daban, amma wanda yake musulmi to a kowane yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya aje shi a nan, to ya riƙa jin shi musulmi ne. Don haka ya riƙa jin irin abin da aka jingina wa masa a matsayin shi na musulmi yana nan kansa, ba fa zai yi sauka ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki da yankana, wa mahyaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk na Allah ne ubangijin halittu, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. Don haka musulmi a kowane lokaci dole ya riƙa jin cewa gaba ɗayan rayuwarsa ta Allah ce. Ma'ana sai yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi, sai inda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi nan ne zai bi, sawa'un yana shi kadai ko yana tare da wani ko yana shugaba ko ana shugabantarsa, dole ne ya tafi akan tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Wannan shine alamar musulmi ne shi. Ba zai yi ya shiga musulunci ta wani ɓangare, wani ɓangaren kuma shi ya ji shi ba musulmi ba. Ta a ɓangaren azuminsa da sallarsa da hajjinsa da zakkarsa duk a nan yana yadda musulmi ne shi, amma aka bar wannan ɓangaren kuma ko aka tafi harkar kasuwanci ya ji shi a nan ba sai dole ya zama musulmi ba, ko ya shigo harkar shugabanci ji ba dole ya zama musulmi ba, ko harkar aikinsa na gwamnati ya ji shi ba dole ya zama musulmi ba. A'a, udkhulu fi silmi kaffa, haka Allah ce, ku shiga musulunci duka gaba ɗayansa, kuma gaba ɗayanku ku karɓe shi gaba ɗaya, ko ku karɓa duka ko kuma ku bar shi duka. Ba zai yiwu ba kuna imani da wani ɓangare na littafi kuna kafircewa wani ɓangare na littafi. So haka shugaba a matsayin shi na shugaba musulmi, to kada ya manta cewa farkon abin da yake kansa shine ya lura cewa bai bar wani abu na addinin mutane ya lalace ba, bai bar aƙidarsu ta lalace ba, alaƙarsu da Ubangiji kada ta lalace. Wannan wani abu ne da za a tambayi mutum a ƙarƙashin kowace irin gwamnati ya aiki, matuƙar dai ya karɓi shugabanci na al'ummar musulmi a yankin da yake, to dole ne wannan haƙƙinsa ne ya kula musu da wannan, ya ga cewa duk wani abin da zai zama barazana ga addininsu ya tashi tsaye ya ga cewa ya yi maganin wannan abin. Duk wani abin da zai samar musu tarbiya kyakkyawa, tarbiya ta musulunci, zanto masu tsoron Allah, masu ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, masu kiyaye farillan da suke kansu, masu gujewa haramun, dole ne ya tashi ya yi aiki tukuru wajen ya ga cewa ya kiyaye musu wannan. Duk wani abin da zai bata musu aƙidarsu, duk wani abin da zai bata musu Alaƙar su da manzo sallallahu alaihi wasallama, ko ya ɓata musu alaƙar su da hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu, dole ne ya tashi ga ya magance wannan. In ya ƙi ko ya yi sakaci ko ya zuba ido ko ya ce a'a shi wannan ba haƙƙinsa ba ne, kowa ya je ji da kansa, to fa ya sani shi abin tambaya ne gaban Allah. Wannan kasancewar shi yanzu ba a ƙarƙashin wata dokar musulunci yake aiki ba, wannan ba zai kucice shi a gurin Allah ba. Ya san cewa ba zai yi ba, akwai abin da yana ƙarƙashin abin da zai iya yi, wannan dole Allah zai tambaye shi a kansa. Dole ne ya san cewa akwai tambaya, fala nas'alanna alladhi ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin. Saboda ka za a tambaye shi akan wannan abin da yafi ƙarfin sa. Wannan Allah ba ya tambaye mutum abin da yafi ƙarfin sa. In akwai wani abin da ya wuce ikon mutum, ba wai dan ya ƙi ba ne ko bai ɗauke shi a bakin komai ba, a'a, wannan ya fi ƙarfin sa ne, to wannan Allah ba zai tambaye shi akan abin da yafi ƙarfin sa ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ana cewa fattaqullaha mastata'tum, abinda duk zai iya to dole ya kiyaye dokar Allah a cikin sa, abinda ba zai iya ba wannan Allah ba zai tambaye shi ba. Amma abinda ya shafi kula da halayen mutane da ɗabi'unsu da ƙoƙarin assasa su akan tsoron Allah, wani abu ne da kowane shugaba, kowace irin gwamnati zai iya yi. Zai iya samarwa da makarantu kyakkyawan tsari na tarbiyya, samar musu kyakkyawan tsari na tarbiyya, a yaƙi dukkan wani abin da zai shigo cikinsu da zai sabbaba lalacewar tarbiyyarsu da taɓarɓarewar tarbiyyarsu. Abubuwan da aka san ana yi a cikin al'umma wanda yana taimakawa wajen zagwanyewar tarbiyya da lalacewa, dole ya tashi ya ga yayi aiki tukuru ya ga cewa wannan abin bai ci gaba ba, tunda wannan abin da yana ƙarƙashin abin da zai iya yi, yana ƙarƙashin abin da zai iya yi. Babu wani constitution da ya ce kada mutum ya yaƙi baɗala ko yaƙi wani abubuwa da ake na ba daidai ba, ya yaƙi wani abu na fitsara, babu wani constitution da ya hana wannan. Saboda ka yaƙi a nan ya ɗauka cewa wannan rayuwar mutane ce tsakaninsu da Allah, su je su yi abin da suka ga dama. Yana shugaba to ya sani cewa Allah sai ya tambaye shi akai. Shi yasa yake cewa farkon abin da yake kansa shine islahu dinihim alladhi idha khasiruhu khasiru khusranan mubina. Ya gyara musu addinin su wanda in suka yi asararsa to sun yi babbar asara. Hakanan ya gyara musu duniyar su wadda addinin su ba zai tsaye ba sai akanta. Ya tabbatar da adalci, tabbatar da gaskiya, ya taimaka wa wanda aka zalunta, ya kwato masa haƙƙinsa, ya taimaka wa mai rauni har ya samu ƙarfi. Wannan duk yana daga cikin abin da zai taimaka musu addinin su ya tafi. To saboda haka sai zanto a yanzu zaka ga cewa da yawa daga cikin shugabanni sha'anin tarbiyya da kyawawan ɗabi'u wannan ba shine abin da suka sa a gaba ba. In an samu masu dama dama su ne za su samu da harkar duniyar ita kadai. Wasu ba su raya muku, ba su kula muku da addinin ba, duniya ma ba su raya muku ba. Balahum liddini nasaru wala lidduniya aqamu, ba su taimaki addinin ba su kafa muku duniyar ba. Addinin an bar kowa ya je abin da ya ga dama ta yin abubuwa wanda suke sun saba wa koyarwa addinin musulunci, wanda baya cikin tsarin su. Sannan kuma ita kanta duniyar ba a tsaya an ga cewa an taimaka wa mutane kan cewa rayuwarsu ta yi kyau ba. To wannan su ne suka fi yawa ma a cikin shugabancin da muke gani yanzu a duniya, musamman kasashenmu na musulmi. To sai ka ga cewa akalla wato idan mutum ba zai iya tsaye da duniya, to a farkon abin da ya kamata ya tsaida wa mutane tarbiyyarsu, kula da halayensu da ɗabi'unsu. Idan wannan ya gyaru, to duniya ma za ta gyaru. Me yasa muke cikin abin da muke ciki a yanzu? Muke fama da matsaloli wanda sun kici sun ki cinyewa, ana fama da matsala ta ɗau lokaci a rasa inda za a shawo kanta, sai ka ji wata sabuwar matsala ta bullo. Tattalin arziki da rayuwar mutane tana ƙara tsawwala. Ba komai ya ja mana wannan ba illa jan daga da muka yi da Ubangiji subhanahu wataala. Mun ja daga tsakaninmu da shi, muna yaƙar ta ko ina, muna ganin cewa mu mun isa mu yi wa kanmu ko da ba ta hanyarsa ba. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale mu da kanmu, kuma shi ɗaya ya riga ya yi nasara a cikin zukatanmu, sai ya zanto abinda duk muke son mu samu kuma mun rasa shi. Duk wani fatan da muke mun rasa shi. Muna ganin ko da ta hanyar ma da Allah baya so ne za mu iya samarwa da mutane abinda zai jiyar da su daɗi.
Mun sha magana a nan da sauran wurare da dama kan cewa in ana son Allah ya albarka a cikin arzikinmu, dole sai mun tsabtace shi daga dukkan abin da yake na haramu. In dai muna son Ubangiji ya sanya albarka a cikin abin da ya bamu na arziki, sawa'un abin da ya shafi kasuwanci ko abin da ya shafi noma, dole ne sai mun tsabtace shi daga abubuwan da Allah ya ce baya so, ya haramta mana. In muka yi haka sai Allah ya sa albarka a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, sai ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Nabi ya ce in masu ciniki mutum biyu suka fito suka faɗi gaskiya, suka bayyana duk abin da yake tsakaninsu ba tare da nuku-nuku ko ainihin magudi ba, to sai Allah ya sanya albarka cikin cinikinsu. Amma in suka ƙi, wani ya yi ƙarya aka shigar da zamba a ciki, to sai Allah ya rusa albarka da take ciki. Ashe kaga albarka tana cikin abin da yake gaskiya ne, abin da aka ɗora shi akan doron gaskiya, sai Allah ya sanya albarka a cikinsa. Kuma a tsoron talauci ko yaƙar talauci ba hujja ba ce ta ka yi abin da zai saba wa Allah. Kakka ce saboda kana son ka yaƙi talauci bara ka ba da bashi da riba wai ka yaƙi talauci, to wannan ba zai yaƙan maka talauci ba, sai dai ya ƙara maka talauci. Babu inda Allah ya ce ku bi hanyar da na haramta muku don ku samu arziki, babu wannan. A ce larura ce in ta kama ku bi hanyar da na haramta muku don ku yi arziki. Allah subhanahu wata'ala lokacin da aka haramta wa mushrikai shiga Makka, Allah ya saukar da innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. An sani a daidai wannan lokacin babu abin da yake raya tattalin arzikin mutanen Makka irin baƙi da suke shigowa ta ko'ina a lokacin hajji ko lokacin umara. Sukan shiga da kayan kasuwancinsu ko su je su sayi kayan kasuwanci daga nan su fita da shi. Saboda haka kasuwanni sukan motsa sosai a lokutan hajji. Daga ko'ina ana zuwa a yi hajji. Kun san cewa hajji ba wai musulunci ne daga lokacin da musulunci ya aka fara hajji ba, daman can tun daga lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam, wa'adhin fi nasi bil hajji atuka rijala, tun daga lokacin ake zuwa hajji. Saboda haka Larabawa duka suna zuwa hajji. Ana tuna kissar Abraha da ya ƙoƙarin ya hana mutanen Yaman zuwa hajji, ya ce zai yi ka'abarsa a can, saboda ana tahowa a kashe kuɗaɗe, tattalin arzikinsa ya ce yana ja da baya, bara ya yi ka'aba a can cikin Sana'a, babban birnin ƙasar Yaman a yanzu, saboda ya tare Larabawan ƙasarsa da ma makota su daina fita da dukiya suna tahowa Makka, wanda har aka lalata masa abin da ya yi, aka yi masa, aka sa mata najasa, ya ji haushi ya ce to zai zo ma ya rushe ka'abar. To kaga wanda ya nuna maka cewa ana zuwa hajji daman ta ko ina ana zuwa, lokacin jahiliya suna zuwa su yi hajji. To Larabawan da suke Makka suna samun arziki ta haka. To kwatsam sai Allah subhanahu wataala ce innamal mushrikuna najas, mushrikai fa najasa ne kawai, fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha, daga wannan shekarar kasa ƙara matsowa kusa da masallaci mai alfarma. Kaga wannan ma'anarsa mafi yawan waɗanda suke zuwa hajji kasuwannin Makka su motsa ba za su zo ba, daga shekara an dakatar da su. Dole ne waɗanda suke Makka su ji cewa to ya tattalin arzikin su kenan zai shiga, gashi an haramta wa mushriki ya shigo cikin garin Makka. Sai Allah ya ce fa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Ku hana su, kakku basu su shigo idan talauci kuke tsoro. Allah bai ce to ku basu su shigo ba saboda ku yaƙi talaucin ku, sai ya ce a'a, ba da jimawa ba Allah zai wadata ku daga falalarsa in ya ga dama. Saboda haka tsoron talauci ba shi ne zai halatta maka bin abin da yake haramun ba. Shi yasa ga malamai sun dage tsayin daka akan cewa lalle lalle a samar da hanyar da za mutum zai karɓi bashi babu ruwa a ciki. Kuma mu sani cewa ya kamata kowane musulmi ya sani cewa dan ka karɓi bashi ba shine za ka yi arziki ba, ba shine za ka samu walwala ba, ba shine matsalolinka za su tafi ba. Shi bashi a rayuwar larura ce, ba san shi ake ba.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin sa yayi ta ƙoƙarin nuna wa mutane munin bashi ma, saboda bashi yana da matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ran mumini ana jingine ta a kabari, ana jingine mumini a kabari sai an biya masa bashinsa. San cewa mutum in ya rasu mutumin kirki ne, za a saki ran sai ya tafi ta samun ni'imar kabari. To in yana da bashi a wuyansa sai a jingine shi, wannan jin daɗin ba zai same shi ba sai an biya masa bashinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tsoratar da mutane daga cin bashi ma har cewa yake in an kawo mutum ana bin shi bashi ba a biya masa ba, ya ce ku yi masa sallah. Ba wani laifi da ya amma ce ku yi masa sallah, ku yi masa sallah. In mutum za a fita jihadi a lokacin wancan musulmi su kowane musulmi su yake a fita da shi jihadi saboda ya samu wannan falalar. To aka ce ana bin mutum bashi sai ce to a kira wanda yake shi bai ce bashi ya yadda ya fita. Akan haramta masa wannan damar. Da ire-iren waɗannan harisai da yawa waɗanda suka zo akan sha'anin bashi. Sau haka shi bashi ba wani abu ne ma da ake son sa. Ballantana kuma a riƙa jin cewa ai in an yi ci bashi to dole za a yi arziki. Mutum nawa ne suka yi arziki ta hanyar bashi suka yi? Wani kuma ya ci bashin ƙarshe kuma ya zama masa kaya. Ya zo shi bai biya bashin ba, kuma abin da yake so ya samu bai samu ba. To kuma ina a ce bashin kuma an taho da shi ta wata hanya mummuna. Saboda ka zo ka karɓi wani abu da sunan bashi an sa maka riba a ciki, Allah kuma ya rushe abin da yake cikin albarka. Yamhaqullahu riba, haka Allah ya ce zai ruguza ta saboda yaƙi ne da Allah. Saboda haka mu sani cewa haƙƙin shugabanni ne su tsaftace rayuwar waɗanda suke ƙarƙashin su, ba su jefa su a cikin abin da zai zama halaka gare su ba. Za su tsayar musu da wani abu na rayuwarsu ta duniya wanda addinin su ba zai tsaya ba sai da su. So haka shi addini shine a gaba, alaƙa su da Ubangiji ita ce a gaba. Duk abin da zai ci karo da abin da yake alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, to shugaba a nan wajibi ne ya tashi ya ga cewa ya yi yaƙi wajen ya kawar da wannan abun, ba wai shi ya yi ƙoƙarin tabbatar da shi ba. Don haka babu wani uzuri ga shugaba da zai ingiza al'ummarsa cikin abin da yake saɓan Allah ne da hujjar cewa ai shi ba a zaɓe shi don ya yi shari'ar musulunci ba. Ba a zaɓe ka don ka yi shari'ar musulunci, amma ka yarda ka shugabanci musulmi. Musulmi suna na a musulmi, sawa'un kana shari'ar ko baka shari'ar, musulmi suna nan musulmi. Baka da hujja, baka da uzuri da zaka ingiza su cikin abin da ke tsoron saɓan Allah ne. Saboda haka mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala, kyautata alaƙar mu da shi, mu bi hanyoyin da za mu nemi arziki mai kyau. Da ce waftagu inda Allahi rizq, da ce ku nemi arziki a gurin Allah. Babu wani wanda zai iya azurta ka, babu mai iya azurta ka, komin irin dukiyar da Allah ya bashi ba zai iya baka arziki ba in Allah bai baka ba. Inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shi kadai ne mai ba da arziki. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, ya ba wanda ya ga dama, ya takura ma wanda ya ga dama. Saboda haka ba abin da aka yi aka baku na dukiya na wani ba shine arziki ba, sai abin da Allah subhanahu wataala ya sa wa albarka a ciki. Allah ya samu dace.
To amin su amin, malam ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau take cewa malam ya ce yana yin shukar amfanin gona ne a wani kango da yake da shi, to sai kadangaru suke tonewa suna hana shukar fitowa, kuma an rasa yadda za a yi da su, sai wani yake ba shawarar cewa ya sa musu guba abinci a ciki su ci su mutu. Shi kuma shine ke tambayar malam, shin yin hakan daidai ne?
To kango ba shine gona ba. In ya fi gurin gona ne wanda yake gona ce ta noma, ana nomawa a samu abincin da za a ci. Kila aka ce akwai wani abin da yake cutar da shukar da yake, sai a bashi wannan fatawa. Amma kango wanda daman can gurin kadangaru ne, dukkan inda kango yake gurin kadangare ne. A ce saboda shukar da zai yi a kango wadda shi ma ba isasshe za ta yi ba, a ce halarta masa sawa kadangaru guba su yi ta mutuwa, ba zan iya yi masa wannan fatawa ba gaskiya.
To sai Salisu Sharifai shi kuma yake cewa menene matsayin yin rawani, shin yin sa sunna ne ko kuma al'ada ce?
Rawani, sa rawani al'ada ce ta Larabawa. Yadda suke sa rawani haka suke ɗaura zani, abinan kwarjalle, haka suke sa mayafi. Shigarsu sukan sa abinan, sukan ɗaura zani ne su kuma yafa mayafi a wurin su ne al'izar wa rija. Al'izar shine kwarjalle da suke ɗaurawa, sai kuma rida shine mayafi. Wani ma saboda rashi yakan zanto da mayafin da abin ɗaura da abu ɗaya ne, saboda bai da abin da zai iya samun guda biyu.
Wannan Larabawa sun kasance wannan ita ce wato mafi galibin shigarsu. To haka nan rawani suna amfani da shi a wajen ɗaura rufe kansu saboda zafin rana, da kuma lokaci su rufe bakinsu da saboda sahara, ko mutum yana tafiya ya je wani wurin da zai huta ba shi da abin shimfiɗawa, ya ware rawanin sai shimfiɗa su, ko ya je zai ebi ruwa ba shi da abin da zai ɗaura, ya zawo ruwa ya ware rawaninsa ya ɗaura. Abubuwa da yawa da sukan yi amfani da su da shi a irin wannan. Saboda haka shi rawani wani ɓangare ne na sutura ce ta Larabawa, ba wai wani abu ne da musulunci ya zo kansa ya ce ku riƙa yin sa saboda kaza saboda kaza ba. Yadda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora rawani, to haka nan kuma ya sanya izari, ya sanya kwarjalle, ya yafe abin nan. Ba haka zo ka ce wa mutane ku sa ɗaura zani kuna fita kuna yau da shi ba saboda Annabi ya ɗaura. Shi Annabi suturarsa ce, suturarsa ce. Akwai abin da al'ada ce an zo an same ta ba ta yi karo da wani abu na musulunci ba, an bata. Nabi ya bar abubuwa da yawa wanda ya samu mutane suna amfani da su, kamar yanzu harkokin magunguna da ya samu Larabawa suna shan wasu ganyayyaki, wasu sassaƙe, wani abin nan suna amfani da su wajen magance ciwuka. Annabi bai hana ba, wanda Allah ya sanar da shi amfaninsa ya sanar da mutane, shi ma ya ce to abu kaza ka ƙarin amfani da yake da shi. To haka nan sutura ita ma, haka nan abinci wanda bai ci karo da waɗanda Allah ya haramta ba, shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da baya ci saboda mutanensa a al'ada su ba sa ci, kamar damo an kawo shi a gidansa akan kabakinsa bai ci ba, har ma sabai suke tambaye shi haramun ne? Ci a'a ba haramun ba ne, na dai samu mutane na suna kyamarsa, wato yana nufin kabilarsa ta Qurayshawa, suna kyankyamin cici, saboda haka ni ma ne sai na taso da irin wannan kyankyamin, amma bai hana a ci ba ga duk wanda yake sha'awar ya ci. To haka nan ɗaura rawani shi ma yana daga cikin wannan. A wanda ya sha'awa ya ɗaura rawani ya ɗaura rawani, bai sha'awa ya ɗaura rawani ba, ba a cewa ya bar wani abu na sunna. Ko wanda ya rawani sallar shi ta fi lada ko ya fi zama mai bin sunna akan wanda bai yi ba. Ka yi sha'awa ka yi, shikenan, kana da wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa tufafi masu ɗan maballi, amma sai bi maballansa a buɗe. To yana yiwa yana yin haka saboda iska ko wani abu dai da to kaga ba za ka zo ka ce duk wanda ya sa maɓallai ya buɗe ba saboda sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suka ɗauko wannan yayin, malamai suka tsawata musu. Ga mutum ya sa kaya da amma ya bar maɓalli, ya ce ya karanta hadisi Annabi ya sa kaya bai balle maɓallansa ba. To kaga wannan suna ake kira sunanul ada. Akwai sunanul ibada, akwai sunanul ada. Rawani yana cikin sunanul ada, ba ibada ba ne. Sau haka Annabi ya yi rawani, an faɗi yadda ya yi rawani da irin sifar yin rawanin, amma kuma babu wani hadisi ingantacce da ya faɗi falalar shi kansa rawanin, cewa wanda ya yi rawani kaza yana da lada. In an samu wannan da shi kenan ya zama sunan ibada, amma ba a samu ba, shi yana nan a cikin sunan al'ada, kamar ɗaura kwarjalle da ya yi da kuma yafa gwado da ya yi, duk wannan sunan al'ada ne ba sunan ibada ba.
To sai wannan yake cewa malam, ya halatta mutum ya yi wa mata aure sallama idan sun haɗu amma kuma dama ya santa?
Idan da fitina bai halatta ba, in akwai abin da zai sa ya zanto fitina ne, baya halatta.
Wannan shi kuma yake cewa malam, mutumin da yake yin sallar walaha raka'a huɗu, ya kamata wato ya kamata ya yi ta, shin zai yi kamar yadda ake sallar azhar ne ko kuma zai yi raka'a huɗu ne gaba ɗaya sannan da ƙarshe ya sallama?
Yana yin ta ne in yana so ya yi hudun gaba ɗaya, to babu zama a tsakankani, ba kamar yadda yake sallar azhar zai yi ba. Zai raka'a biyu ya miƙe maimakon zaunawa, sai ya ƙaro ta uku ta huɗu sannan ya sallama. In kuma ya yi raka'a biyu biyu ya yi sallama, to wannan zai fi ma.
To sai tambaya ta gaba take cewa mutum zai iya yin sallar shuruq wanda ake bayan sallar asuba ɗin a zauna masallaci har sai rana ta fito, sannan kuma daga baya ya zo ya yi sallar walaha?
Zai iya yi, babu komai, ba su cin karo. Zai sallar shuruq, ita wani sallar shuruq ta bayan rana ta dago da cewa lokacin walhan ne, ya yi ta da niyyar salatu shuruq, shikenan walaha kuma zai iya yi, babu wani abu.
To sai saƙon Ado Turaki Askira Uba yake cewa ya hukuncin hannun da ladanai suke toshe kunnensu da shi yayin kiran sallah, kuma menene hukuncin jujjuyawa da ake yi a lokacin kiran sallar?
Hukuncin hannun kuma ko hukuncin sa hannun?
Sa hannun.
Ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama Bilal yana yin haka. Akwai hadisin Abu Juhaifa wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Jami'ut Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, cewa na ga Bilal yana kiran sallah, na riƙa bin bakinsa, wa tatabba'u fahu ha huna wa ha huna, yana juya bakinsa nan da can. Sannan wa usba'ahu fi udhnayhi, ya sa kuma hannayensa ɗan yatsunsa a cikin kunnuwansa. A ruwayar Ibn Majah, wa ja'ala usba'aihi fi udhnayhi, ya sanya hannayensa yatsunsa kai a cikin kunnuwansa biyu. Saboda haka yana daga cikin sifar kiran sallah wanda Bilal ya riƙa yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai saƙon Abu Abdulrahman Nasarawa daga jihar Bauchi yake cewa zai kai matsayin rabi na dukiyar na 'ya'ya da uba idan ya ci zai za a iya cewa dukiyar zalunci.
Uba idan ba shi da abin da zai ci da kansa, wato ba shi da arzikin da zai ciyar da ɗau nauyin cinsa da shansa, wajibi ne ga ɗansa da Allah ya hore masa ya ciyar da shi. Wannan shine wajibin da Allah ya ɗora wa 'ya'ya akan iyayensu, su ciyar da su, amma ba shi uba ya riƙa kwashe dukiyar ɗansa ba. Wannan ba amince da wannan ba, ce ya kwashe dukiyar ɗansa. Zai iya gaya wa ɗansa buƙatar sai masa. Akwai hadisin da yake ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar ka ai duk na babanka ne. Wannan hadisin kada a fahimci yana nufin cewa da dukiyar yaro duk na uba ne. In ka fahimce shi a haka cewa dukiyar ɗa duk na uban ne, to ka rushe babin gado. Sai ya zanto idan yaro ya mutu yana da uba, kawai uban ya tafi da dukiyar. Me yasa ake rabawa aka ce ga ba abin da za a bashi, har ma ya zanto akwai 'ya'ya ka san shi ma sai ya ƙara ya raguwa, 'ya'yan su fi samun kaso. Inda nashi ne sai ce to ai dama an ce ai li abika, saboda haka na uban ne. So wannan fahimtar ba haka take ba. Abinda ake nufi shi uba, shi ɗa ya riƙa jin falalar ubansa a kansa, shine sanadiyar samuwarsa duniya, ta hanyarsa Allah subhanahu wataala ya kawo shi duniya, ya sanya kuma tausayinsa a zuciyarsa, ya zanto ya kula da shi, ya tarbiyance shi har ya zo ga wannan matsayi, har ya kai ga mallakar abin da ya mallaka. To saboda haka in ya koma baya zai ga cewa da shi da dukiyar tashi duk ta hanyar uban ne. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi da shi. Imam San'ani yana da risala da ya rubuta musamman akan sharhin wannan hadisin da kawar da wannan gurguwar fahimta da wasu suke yi na cewa dukiya ɗa ta uba ce. In ka fahimci haka to ka rushe babin gado gaba ɗaya na in dai uba yana da rai kawai, in ɗa ya mutu kawai kwashe dukiyar, daman ai tashi ce, wanda kuma ba wanda ya abin nan. Allah cewa lil rijali nasibun mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Kowa aikin da yayi nashi ne, aikin sa ne. Ba kuma an wajabta wa uba ɗa idan ubansa ba da shi dole ne ya ɗauki nauyin nafakarsa, cinsa da shansa da bukatunsa na larura.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma akan tauraron dan Adam na Najeriya, wato Nicom Sat. Kuna damar bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube akan adireshin mu na Rahma Television. Muna dai tare da shi malamin mu ne a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar da hanyoyin aiko da sakonnin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Za mu dawo bayan hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikin shi ne burinmu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyin suke bayyana a kan akwatunan talabijin ɗinku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa yana neman ƙarin bayani ko kuma sanin ingancin hadisin da ke cewa ku saka wa 'ya'yayen, wato ku saka sunayen annabawa saboda su ne mafi alkhairin mutane. Sai kuma hadisin da yake cewa mata mafi alkhairi su ne Khadija bintu Khuwailid, Maryam bintu Imran da Asiya bintu Muzahim da kuma Fatima bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To hadisin farko, tasammu bi asma'il anbiya, hadisin Abu Wahab al-Jushami yana cikin Musnad Imam Ahmad. Hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. Cewa ku sa wa 'ya'yanku sunayen annabawa, sa wa sunayen annabawa abu ne mai kyau. Ana son uba ya zaɓar wa 'ya'yansa kyawawan sunaye, saboda a ciki akwai alfa'alul hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu alfa'al, yana son kyakkyawan fata. Yayin da zaka sa wa ɗanka sunan wani daga cikin bayan Allah na ƙwarai da ƙololuwarsu su ne annaba da manzanni, to kana yi wa ɗanka kyakkyawan fata ya zanto ya tasirantu da ɗabi'u irin nasu da halaye masu kyau. Saboda ba abu ne mai kyau a sa, amma cewa hadisi ya zo da wannan lafazin tasammu bi asma'il anbiya, hadisin mai rauni ne, bai inganta ba. Hadisi kuma na biyu da yake maganar cewa mafificin afdalun nisa fil janna, mafi darajar mata a aljanna su ne Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Rasulillah wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'aun, da kuma Maryamu bintu ibnatu Imran. Wani hadisi ne sahihi, hadisi Abdullah dan Abbas, yana cikin sahihaini. Wani hadisi ne tabbatacce ke faɗar falalar waɗannan mata guda huɗu, Khadija bintu Khuwailid da kuma Fatima ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da kuma Asiya bintu Muzahim ‘yar Muzahim matar Fir'auna, sai kuma Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Maryam ‘yar Imran mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam.
To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa malam, ya kasance lokacin da ya gina gidansa akwai kuɗin da ba na halak a cikin, wato da ba na halak ba a cikin kuɗin gina gidan. So a halin yanzu baya jin daɗin zaman gidan kwata-kwata. To shine ke tambayar malam, wannan na nuna cewa Ubangiji ya so mai masa hukunci ne tun daga nan duniya kenan, kuma sannan yana neman mafita mana.
Ba mamaki Allah subhanahu wataala yakan iya nusar da bawa tun a duniya akan wani laifi da yayi saboda ya faɗaku da ƙoƙarin gyarawa. Idan har dukiya ce wacce take ta haramun, ma'ana dukiya ce wacce ya sami ta hanyar zaluntar wasu, ya zalunci wasu ne ya samu dukiyar, kuɗin wasu ne ya cinye ko ya damfare su 419 ya samu wannan dukiya, to wajibi ne ya ƙoƙari ya mayar da dukiyar ga masu ita, in ba sa nan ya mayar wa magadansu, in ya rasa inda suke ya sadaka da dukiyar, da haka zai kuɓutar da kansa daga wannan haramun. In kuma dukiya ce da ya same ta ta hanyar da wani ciniki da Allah ya hana, ko ya same ta ta hanyar riba misali, ya same ta ta hanyar wata sana'a da aka haramta yin ta, to wannan tuba zai yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya yi ƙoƙarin kyautata tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yawaita sadaka, koma ga Allah ya nemi yafiyarsa. Ba a ce a nan ya rabu da dukiyar ba, tunda akwai bambanci tsakanin dukiyar da ka same ta ta wasu, ka ƙwace ta ko ka ta'addanci ko ka damfare su, to wannan dole ta koma hannun masu ita. In babu su hannun magadansu, in babu su ta koma ta zanto ta sauran musulmi duka. In kuma a'a wani sana'a ce mutum yake mara kyau, ta haka ya samu dukiyar, yana caca ko yana sai da giya ko wani abu, to in ya tuba shikenan zai ci gaba da amfani da dukiyarsa, amma kuma ya kyautata ya yawaita ayyukan alkhairi domin Allah subhanahu wataala ya fi masa abin da ya yi a baya. So haka Allah zai iya faɗakar da shi, ya nuna masa tasirin abin da ya tun a duniya, saboda ya zanto darasi kafin mutuwar sai ƙoƙari ya ga ya gyara abin da ya lalata don ya samu yarda da karɓuwa gurin Allah subhanahu wataala.
Sai wanda yake cewa malam, tambayarsa ita ce ya ji wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin umarni da ayayi sattara daki dalilin akwai hoto a jiki. To yake cewa malam, ya matsayin kayayyakin da su suke siyarwa masu ɗauke da hotuna a jikinsu?
Zaman shi abu inda hoton zane an zana wani abu baya halatta, an haramta wannan, sama abu mai rai, mutum ko tsuntsu ko wata dabba, ana haramun ne. Kuma amfani da shi a gurare zai iya jawo shiɗanu, kuma musamman kuma za su saka su shiga masallaci suna ɗauke hankulan mutane da su. Saboda haka wannan ciniki da irin waɗannan abubuwan baya dacewa. Ya kamata ya yi cinikin abubuwa waɗanda suke masu amfani wanda babu wani abu na shubha a kansu.
To sai wanda yake cewa malam, ya fara sana'ar POS ne, ko kuma mutum ya tura masa kuɗi a akawun ɗinsa sai ya bashi cash kuma ya karɓi wani caji. Amma ya ce ya ji wasu suna cewa ba ta da inganci irin wannan sana'ar kuma ba ta halatta ba. Shine ke tambayar malam, da Allah yana son jin bayani.
A wajena sana'a POS babu laifi a cikinta, saboda ba wai canjin kuɗi da kuɗi ba ne. Canjin kuɗi ne ka bayar aka yi maka wata hidima a daidai lokacin ka ba da kuɗi wanda yake ba cash ba, an baka cash. Shi wanda zai ba da cash ɗin nan ya tsara kansa a guri guda, ya kama shago, ya je ya sha wahala wajen ɗauko wannan kuɗi daga banki, sannan ya zo ya zauna har kai ka zo ka karɓa a hannunsa. Saboda haka wannan ba wai kawai normal canjin kuɗi da kuɗi ba ne wanda za a iya cewa ya shiga cikin haramun. Ya karɓi abin da ya karɓa ne sakamakon shi wahalhalun da ya sha. Abin da dai kawai wasu suke cewa a nan ya kamata ya zanto a cajin ya zama ɗaya ne, da wanda zai karɓi da yawa da wanda za ka ba shi kaɗan, duk ya zanto cajin ɗaya ne, ba ka sa cajin gwargwadon yawan abin da aka karɓa ba. In ya karɓi da yawa ka caje shi da yawa, in ya karɓi kaɗan ka caje shi kaɗan, tunda duk hidimar ɗaya ce. Tafiyar da za ka yi da zaman da za ka yi duk iri ɗaya ne, na sawa'un kuɗi kaɗan ya zo ya karɓa ko da yawa ya karɓa. So wannan shine abin da wasu suke ganin ya kamata a daidaita shi, amma asalin harkar babu wani abu a tunanina da zai zanto ya haramta ta gaba ɗaya.
To sai ne ke malam, shine suke yin harkar ɗinki da shi da ɗan uwansa tela. To sai zai yanka rigar, shi kuma sai ya bashi ya haɗa ko ya mata aiki. To sai wata matsala ta shiga tsakaninsu, sai ya daina bashi wannan aikin ya koma yana baiwa wani. Shi ne ke tambaya shi malam, zai iya kyautata masa domin kawai ya da masa da bashi ɗinkin da yake masa?
To dama muna da masa yi ya daina bashi, ya ɓata masa rai ne ya daina bashi, zaka sai ya yi masa abin da kuma zai faranta masa rai ya bashi. Ba shi ne cin hanci bai, shi yana tsoron ko ka a ce ko ya bashi cin hanci. Cin hanci ka bayar da wani abu a baki haƙƙin da ba naka ba, wato wani abu ne a gurin wani wanda ba haƙƙinka ba, sai ka je ka lallaba ku haɗa baki ka karɓi wani abu a wajen ka don ka karɓe wannan abun a hannunsa, wanda shi ake cin hanci. Amma wata mu'amala ce tsakaninka da mutum sai kai masa ba mai kyau, wataƙila in ya kawo maka ba ka yin aikin akan kari ka kai masa, ko kana yin aikin ba yadda ya sa ka ba, ya ji haushi ya daina baka. Kenan sai kai ƙoƙari ka ga ka dawo da kyakkyawar alaƙa ka tsakaninka da shi ta yadda zai dawo ya ci gaba da baka.
To sai saƙon Nafi'u daga Gama, shi kuma yake cewa da Allah malam, zai iya buɗe Alkur'ani inda bai haddace ba yana karantawa a cikin sallar dare?
Babu komai, zai iya ƙiyamun laili yana riƙe da Alkur'ani.
To sai wannan tambayar ita kuma take cewa ya ce yana zaune ne a gidan Kirista kuma ana dafa abinci yana ci, amma kuma baya cin nama idan har ba shi ne yanka da kansa ba. To sai waɗansu suke ci masa ai bai halatta ma ya ci abincin ba ballantana naman. Shi ne ke tambayar shin yaya zai yi?
Zai halatta ya ci abincinsu matuƙar dai ba wani abu ne wanda ya gani na zahiri wanda yake haramun ba. A ce ko misali in yankan ya kula ba yanka suke ba, murɗakan suke ko shokin suke wa dabbar da mutu, in ya ga zahirin abin da suke yi wanda yake yana haramta cin nan yankansu, to wannan lokacin zai bari. Amma dan kawai suna ahlul kitabi, da Allah halatta abincin su, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Allah ce yankan waɗanda aka bawa littafi su ne Yahudu da Nasara, yankan su halal ne gare ku. Saboda haka Allah ya halatta cin yankan su, don haka babu dalilin da zai sa a hana maka ci, ko a ce ka kai, ko kuma ka ce kai zaka sha roman amma ba ka ci naman ba, ba cinya ba kafa baya. In ya zanto naman haramun ne ka ci, me yasa zaka sha roman?
Kamar a dafa abu ne da naman alade, sai ka ce bari ka sha amma ka kakkawar da naman, wannan ba shi ne ba. In har za ka yadda da ka ci, to har naman ma za ka iya ci, amma cewa bai halatta ka ci ba, wannan ba shi da tushe.
To sai saƙon Bukar daga Maiduguri, shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya riƙe matarsa wadda baya so kawai domin yin biyayya ga mahaifinsa, ma'ana ya ci gaba da zama da ita?
In dai ba yana cutar da ita ba, in yana zaune da ita yana ba ta haƙoƙinta na matarsa, to wannan babu komai. Abinda aka hana shi ne wala tumsiku hunna diraran litatadu, kada ku riƙe su ta hanyar cutarwa. Idan zai zama akwai darar, akwai cutarwa, zai hana ta wasu haƙoƙinta, zai riƙa mata wasu abubuwa na tsangwama, to wannan baya halatta, domin ba zai yi wa mahaifinsa biyayya da ya cutar da wata ba. Amma in zai kiyaye haƙoƙinta, to wasu haƙƙin da miji yake yi wa mata zai yi mata, dole dai ransa baya so, wannan babu komai. Ya yi wa iyayensa biyayya, ya fifita abin da suke so akan abin da shi yake so, baya da laifi a nan. Amma dai ya kula cewa wannan ba zai sa cutar da ita ba, zai ba ta haƙoƙinta na matsayin mace. Wata rana sai ka ga ya dawo yana son ta ɗin.
Wannan shi kuma ya ce malam, ya kasance baya ziyartar yan uwansa, amma kuma duk abin da ya same su na bukatu yana yi musu da dukiyarsa, kuma yana shiga cikin dukkanin al'amuran nasu da wannan dukiya tasa, sai dai baya zuwa inda suke. Shine ke tambayar malam, zai zamo cikin masu sadar da zumunta a hakan?
Ba za a ce baya sada zumunci ba, amma dai ya rage wani abu wanda shi ma yana cikin sada zumuncin. Wani ma zai fi son hakan sama da ka aiko masa kuɗi, ya ganka ku zauna da shi, ya tambaye ka, ka tambayi lafiyarsa, ya ga fara'arka, ka ga fara'arsa. Wani wannan ya fi masa ma akan kawai sai dai riƙa ganin kana aika masa kuɗi. Idan kai haka to za ka fi samun ladan cika zumunta ɗin. Amma shi wannan abin da kake yi wani ɓangare ne na sada zumunci, ka taimaka wa wanda yake na kusa da kai cikin wasu bukatunsa, wannan babban abu ne a cikin harkar sada zumunci. Wato zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, ce wanda yake kusanci ka bashi haƙƙinsa, saura ka zaka bashi buƙatarsa idan yana da ita, kana da kuma halin yi masa. Wannan yana daga cikin sada zumunci tabbas. A mahaifiyar Asma yar Abubakar, akwai mahaifiyarta da bata musulunta ba, suka rabu da Sayyidina Abubakar, tana Makka tare da mushrikai. Ta zo wata buƙata ta kawo ta wajen yarta Asma, tana son ta taimaka mata. Shine ta ce to ba za ta yi wani abu sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sile ummaki, sada zumuncin mahaifiyarki. Kaga nan ba ita ce za ta tashi ta je ba, ita ce ta zo, to amma taimakon da ta nema a yi mata shine sada zumunci. Sai ka taimaka wa dan uwa sada zumunci ne, ba wai sai ka je inda yake ba. Amma zuwan ka inda yake kuma wannan wani abu ne babba a cikin sada zumunci. Saboda haka in har zaka iya musu wannan, to ka daure wani lokaci jifa jifa, ba a ce koyaushe ka tashi ka tafi can ba, jifa jifa dai wani abin ya taso ka riƙa zuwa, ba wani baya da lafiya ka je ka dubo shi, wani abu ya samu wani na murna ka je ka yi masa murna, na jajantawa ka je ka jajanta masa. Waɗannan hanyoyi su kansu suna nuna sada zumunta.
To sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin rage shekaru a e-passport domin samun karbuwa a makarantun ƙasashen waje?
Duk ƙarya kuma ƙanƙanta ta mutum ya ƙoƙari ya guje mata, saboda ƙarya daga ƙaramar ƙarya ake yin babbar. Yana ganin abu ne mai sauƙi, to daga nan kuma sai ka ga babu mamaki wannan ƙaramar ta haifar da wata, ta haifar da wata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Saboda ita ƙarya duk sanda aka yi ta to za ta iya haifar da wata. Tun daga ƙaryar passport, a wata rana kuma za ka iya ƙaryar shi kan certificate ɗin ma. Ka ce ba laifi mutum ya ɗan yi ƙarya da certificate ɗin wani ya nemi aiki ko wani abu. So ƙarya a guje mata, ba ta ƙarama, za ta iya haifar da wata ƙaryar. Kana ganin ta ƙarama amma kuma tana da muni ƙwarai da gaske.
To ne yake cewa malam, kaka ce ta kori jikarta daga wajenta da nufin ta sha wahala saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninsu. To sai ɗanta ya ɗauki yarinyar domin ci gaba da kula da ita. To sai mahaifiyar tasa ita kuma take ce masa idan shi ma bai kore ta ba to babu shi babu ita duniya da lahira. Shi ne ke tambayar shin ya dace shi ma ya kore ta ɗin saboda wannan maganar tata?
A'a, ba hujja ba ne iyaye su sa ɗansu ya cutar da wani. Idan har jikar ta ce ta kasa riƙe ta, ta kore ta kuma yadda ya ce don ta cutar da ita, shi kuma ya yi ƙoƙarin ya ga wannan cutarwar bar ta ta yiwu ba, dan me za ta ce ba ita ba shi? Wannan duk ba zai yi tasiri ba. Ko ta ce ba ita ba shi, shi dai ya ce da shi da ita suna tare, ko da ta ce ita ba ita ba shi, ya riƙe wannan jikar tasa kuma ya ci gaba da ƙoƙarin jawo hankalinta yana kyautata mata har ta huce.
To ne take cewa malam, mijinta ne mata saki uku, to sai wani ya fito yana santa, ya kira ta a waya sau ɗaya sun gaisa, daga nan kuma sai kanwata ta faɗa masa cewar fa idda take, don haka bai ƙara kiranta ba, amma kuma lokaci zuwa lokaci yana zuwa yana gaishe da iyayenta ba tare da ita ya kula ta ba. Ta ce to yanzu ta gama idda, shi malam babu haramci idan ta aure shi?
Babu wani haramci, babu haramci, sun ma kiyaye dokar Allah akan wannan. Ko da ma gurinta ya zo ba dai ya zo yana gaya mata magana aure ba ne, kun gaisa ya tafi yasa, wannan babu laifi. La junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum. Haka Allah ya ce abin da za ku yi wanka, abin nan ruwaye da kamar wanka da shi wajen nuna kuna son auren mace wacce ke idda. Allah ce babu laifi. Saboda haka da farko an gaya masa bata gama idda ba, shike ne fita sha'aninta. Amma dai yana zuwa gaishe ba da ya shaida babanta, wata alama ce da yake nuna akwai wani abu da yake buƙata, wannan babu laifi.
Wannan kuma yake cewa tambayar ita ce matar da mijinta ya sake ta saki uku sai ta auri wani mijin, daga baya sai tsohon mijin nata ya haɗa baki da ita suka kashe wannan auren domin su dawo da nasu. Shin menene matsayin hakan da suka aikata a shari'a?
Sun yi babban laifi na shi musamman shi mijin, shi tsohon mijin, ka ɓata wa mutum matarsa har ta sa ta nemi saki, wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ke cikin Sunan Abi Dawud yana cewa laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw abdan ala sayyidihi. Ba ma tare da dukkan wani wanda zai bata wa mutum matarsa, ma'ana ya sa ta ta ƙi mijinta, ko zan ya aure ta, ko dan da ya sa aurenta ya mutu. Annabi ya ce ba ma tare da wannan mutum. Kamar mutum da bawansa, wani ya ta zuga bawan, bawan ya ta zuba mai gidansa tutsu. Annabi ya ce ba ma tare da wannan. Saboda haka shi wannan tsohon mijin da ya riƙa zuga matarsa har suka tsohuwar matarsa suka riƙa haɗa kai ta tsani mijinta da ya aure ta don ta samu takarda, ya aikata haramun. Annabi ya ce ba ruwan shi da irin wannan mutum. Wannan ba yana nuna kuma in daga baya ya sake ta sun yi aure auren bai yi ba. Auren su yayi, saboda auren da yawancin yayi aure ne sahihi, ya yi shi ne ba da niyyar ta ya halatta mana mijin farko ba, illa iyaka yanzu dai wani abu ya zo ya shigo wanda har ya ja ya sake ta, shi kuma wancan ya sake auren ta. Auren su ita wannan tsohon mijin yayi, amma fa kar su manta sun yi wa Allah wani laifi wanda annabi har yake cewa ba ruwan shi da mai irin wannan laifin. Wannan zai Allah zai iya jarraba su ma su dawo zamantakewar auren, Allah ya jarrabe shi ya jarrabe ta. Saboda su ta gana wa juna azaba, su ta yin abubuwan da kowa zai ji auren nan da shi da gara ma a ce babu shi. Ta dawo tana tunanin ma watakila wanda ta aura din aka haɗa ta da shi, shi kuma watakila daga lokacin ba zai sake dawowa da ita. Kaga Allah ya sanya wani matsala a cikin auren, amma auren su ba a cewa bai yi ba, auren su yayi saboda wancan aure da ta yi na ƙarshe sahihin aure ne.
Wannan ya ce malam, ruwan sama ne ya sauko da yawa har ya kwashe kifin da wasu suke kiwatawa a wani wuri da suka keɓance zuwa wani babban kogi da sauran mutane suke kamun kifin. To sai mutane suka riƙa kamawa suna ci kuma suna siyarwa. To masu kifin sun kai ƙara, ana zuwa ana kama mutane. Shi malam, menene hukuncin kifin kasancewar su mutanen sun kama shi ne a babban kogi?
Babu dalilin zai sa kama mutane, saboda gurin nan da ke kogin nan dama ana so a ciki. Su da ruwa ya jawo musu kifayen su zuba su cikin kogi, masu rai ne dama za su rayu a ciki. Ba raban su ba ne, in raban su ne su ma su saka kuma su kama, amma ba za a haramta wa mutane kuma su ba saboda ruwa ya shigo da abin din wani a ciki.
In suna tsaye kifin nasu sun gan shi su kama kayansu, in wani ya kamo ga cewa na kifin ka ne, eh naka ne, ba na kayana ba ka. Amma a zo a hana mutane su har ana kama su, wannan zalunci ne.
To sai Abu Abdul Jalal Kurfi yake cewa a matsayinsa na malamin makaranta, shin zai iya faɗa wa ɗalibansa mata cewa "What man can do, woman can do", domin zaburar da su a cikin aji su dage domin yin gogayya da sauran 'yan uwansu ɗalibai maza?
Wato da abin da namiji zai mace za ta iya yi, saboda ya zaburar da mata su masu tashi tsaye su yi wani abu. Ina ga zai iya zaburar da su ba sai ya yi ƙarya ba, saboda magana cewa "What man can do, woman can do", ko shi yana ga ya ɗan rage abin, bai ce "Woman can do better" ba, ce mace za ta fi iya yi ba, za ta yi yadda su waɗancan suke faɗa, ita na macen sai ya fi na namijin. Allah ya ce wa laisa zakaru kal untha. Allah ya ce namiji ba daidai yake da mace ba. Maryam, mahaifiyar Maryam, so ta yi yarta ta zama mai hidima, abin da za ta haifa namiji ya zama mai hidima a gurin ibada. Da ta haife shi sai ta ga mace ce. Inni wada'tuha unsa, qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. Tace Allah kuma gashi mace na haifa, Allah kuma ya fi ta sanin me ta haifa. Sai Allah ya ce sai ta ce wa laysa adh-dhakar kal untha, gashi kuma namiji ba daidai yake da mace ba. To bai da za a yi abin da namiji zai yi, abin da namiji zai yi mace ta yi. To kai kuma ka zo ka ce duk abin da mace za ta yi, wannan makula ce, magana ce wadda shi kansa a waƙi ya san ba haka take ba. Kansa a waƙi ya san ba haka take ba. Me yasa dan adam yake farin ciki a haifa masa namiji sama da a haifa masa mace, duk da cewa albarka tana tare da wanda Allah ya nufa da albarka, sai ya zanto macen ita ce za ta zama mai albarka. To amma dai a jibilla an san cewa halitta da karsashi da ƙarfi da waye, ai namiji ya abin nan. Ka je ka duba sojoji, kwara nawa ne mata? Inda abin nan man can do, woman can do ko can do better, to sai ya zanto nan ma a zo a ce a samu equality din, a daidaita, a daina iban sojoji maza su fi yawa, a riƙa raba, a dinga iban maza rabi mata rabi, ko in za a tura yaƙi a tura su daidai wa daida, an za a tura 300 a tura 150 mata. An san ba zai yiwu ba. Su ma masu faɗar haka ba za su, yawancin mata a cikin aikin soja, yawancin su suna taimakon agaji ne a cikin aikin sojan, da girki da sauran wanda aka je wa rauni da wasu abubuwa irin wannan. Ta ƙasashen da ake kwaikwayo ko ake ɗaukan waɗannan maganganu a wajensu, ka duba matansu, ka duba a Amerika, matan kaɗan ne a ciki. Wanda ya nuna cewa ba zai yiwu ba. So wani abu ne da shi kansa ɗan adam wanda yake faɗar wannan ya san ƙarya yake yi, ya san ba gaskiya ba ne. To kai za ka zaburar da ɗalibanka sai ka yi ƙarya? Ba akwai hanyoyi da yawa da za ka zaburar da su. Gaya musu wasu labarin wasu mata da suka yi wani abun a zo a gani a rayuwa, suka taimaki kansu, suka taimaki al'ummarsu, wanda zai ƙara sa su su ma su ji ƙarfin abin nan. Amma ka ce za ka yi ƙarya don ka zaburar da yara, wannan ba daidai ba.
To malam ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar rubuto saƙon text ko kuma WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin mu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da